Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Cryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasar. Ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. ‘Yan kasuwanmu da suke cikin jarabawa, Allah ka musu buɗi na alkhairi. Waɗanda suke fama da bashi, Allah ka hore musu halin biya, masu neman jari Allah ka ba su. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Cryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a jeren gidan lakca na na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic ɗina guda mai taken mahaƙurci mawadaci kashi na biyu. Ga waɗanda suke contribution a cikin Sidra ba sa ganin balance ɗinsu, da kuma waɗanda suke tambaya, shin Malam Abubakar Sadiq, mun yi contribution a farko, shin yanzu za mu ƙara yi contribution? Eh, za ku ƙara, za ku iya ƙarawa. In kuma ka yi contribution ɗin baka ga ka duba my contribution baka gani ba, za ka je ka copy transaction hash ɗinka, sai ka zo kan my contribution ɗin. A wajen za ka ga akwai inda aka rubuta "I can't find my contribution", ka taɓa gurin, sai ka pasting transaction hash ɗin a gurin. In Allah ya yarda, in dai akwai network stability, za ka gani ya yi appearing. Sannan akwai waɗanda suke taɓa kan profile picture ɗina. To in ka taɓa kan profile picture ɗina, ni za ka turo mawa, ba kowa ba. Ka gane? So yana da kyau wajen yi mutane su lura sosai. Wata sa'in kuma da yawan mutane suna expecting cewa sun tura maka, kuma ni kaina in na duba bana gani. Although yana can, to network ne, insha Allahu za ku ga ya zo ya bayyana. Wasu ma yana iya ɗaukan su har sai an launch tokens ɗin. Dan ya faffaru haka da dama, amma ba abin panicking ba ne, mutane su yi haƙuri. Sannan abu na biyu, akwai waɗanda suka tuttura mini da TIN tracking ID ɗinsu. Wasu ma an yi musu verified, approving, amma due to network har yanzu ba su gan shi saƙon ta Gmail ba. To akwai yadda ake dubawa, akwai TIN verifications da ake a link ɗin da ake turawa, wanda za ka sa date of birth ɗinka na jikin BVN ɗinka, sai ka zo ka sa NIN number ka ko ka sa BVN ɗin a wajen search value ɗin. Sai kai searching, za ka gan shi insha Allahu in dai akwai network. So ɗazu WhatsApp ɗina ya mun shirme, ya yi deleting mun most of my previous post. So don Allah, ga waɗanda suka tura, za a tura musu sababbi da suka tutturo, don Allah su ƙara turawa. Don Allah sai in ƙara gani, saboda WhatsApp ɗina ta ɗan yi corrupting, sai da na gyara ta ɗazu. So Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu dace. Ina ƙara ma ɗaukacin Sidarians godiya da Pioneers wajen kulawa da Sadiq Masu Digital Academy. Allah ya saka da alkhairi. Wato yana da fa'idan gaske contribution ɗin. Amma mutane za su fahimci haka sooner than later insha Allah. Kuma yana da kyau mu ƙara fahimtar yadda duniya ta canzu, ba yanayin yadda ka san ta da ba gaskiya. Amma dukkanin abin da ake dacewa a kai, to sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri. So Bahaushe ya ce mahaƙurci mawadaci. Allah ya datar da mu. Lokacin da muke makaranta JS1, akwai wani bawan Allah da aka kawo shi daga garinsu. Ya zo garin Abuja, ina ga yana JS3 ne, don ba yaro ba ne, kusan lokacin duk mu ne yara a makarantar, tunda 'yan JS za ka same mu ƙanana haka. To amma shi babba ne a cikin mu gaskiya. A lokacin da ya zo makaranta, yana da ya bani previous littattafan shi, sai na ga gaskiya yana ƙoƙari. Dan ya ce min duka ajinsu a wancan lokacin ba wanda yake da ƙoƙarin shi. To amma sai ya samu change of environment. Sai ya kasance inda ya zo ba a Hausa gaskiya. Ba ma ka iya bambanta Hausawan da waɗanda ba Hausawan ba. Ko dai kai fluent English ko ya kasance ka yi broken English. To da ya zo garin yana ɗan sai da busasshen kifi nan Abuja. Sai ya ji yana sha'awa ya koma makaranta. Da ya dawo makaranta sai ya ga bai ganewa, saboda duk abin da ake ba wanda zai karantar da kai da Hausa ko da ɗaya a allo.
Ba wanda zai karanta ma. So due to the language, inda za a karantar da shi da yanayin yadda za a fassara musu da kamar yadda ake fassara musu a garinsu, zai gane karatu. Sai abin ya ba shi very difficult time of moment. Sai ya ga ba abin da ya fi dace mai illa ya yi quitting kawai, ya haƙura da karatu. Sai na ce mai bai kamata ka haƙura da karatu ba. Sai ce min, "Abubakar, gaskiya ba zan iya." Har na kai shi ƙara wajen wani malami ne, Bahaushe ne, mutumin Kano, Malam Ibrahim. Ya kira shi ta mai nasiha, ya ce to zai ga zai iya. Bawan Allah nan kawai ga abin karatun yana baya ganewa saboda turancin shi is not that too good. Kawai abin da yake iya ya iya sani ne kawai gaisuwa ne. To apart from that kawai in aka yi kuma aka wuce nan, gaskiya an mishi nisa. Sai ya zo yana harkan kasuwancin shi. Ya sha wuya. Lokacin za su zo su kasa kifin su busasshe, 'yan task force su zo su kwashe, a bi su da gudu. So da yake ya yi haƙuri, sai Allah ya canza mashi. Yanzu ya yi kuɗi. So dama nan cewa za ka yi haƙuri, wallahi in ka haƙura Allah zai baka mafita. Wato mutanenmu muna da sauri ne na dole dole yanda muke so shi zai faru. Ni ka gani nan bana zama cikin mutanen da suka yi shura. Misali ta ina zan iya gaya ma waɗanda suka yi ba shura ba, waɗanda suka yi succeeding a rayuwa bana zama. Na fi son in zauna cikin mutanen da suka yi fail. Ka san dalili? Saboda su they have more experience than waɗancan da suka yi mene succeed. Saboda wanda ya rubuta littafin ɗaukaka bai taɓa rubuta littafin faɗuwa ba, so ba a kallon shi a fagen wanda ya gwagwarmaya. Amma yanzu yanda muka taho tafiyan nan shekara 7 muke ta samun cakulkuli iri-iri, maganganu kala-kala, zinɗi, ɗan kira, you understand, nuni da hannu, nuni da baki, habaice-habaice from there and there. So ga waɗanda suka ji zafi, maybe ka janyo abokananka sun koma suka ganka da sunan Pi ya ne, za ta fashe, ya aka yi ne. Ka gane? Irin waɗannan maganganun ana gaya ma don ka fusata, ka ji haushi, ka daure. So a cikin history of life inda za ka tsaya ka natsu ka rubuta littafi, wallahi ba ƙaramin ilimi za ka saki ba wanda 'yan baya za su zo su karanta su gane irin gwagwarmayan da ka sha da wahalan da ka sha within that society, da bugun zuciyan da ka samu within that society, within that environment. So akwai abubuwa da ya kamata mutanenmu su dinga kallo. Wallahi dama don cewa za mu yi haƙuri ko, to akwai riba a gaba. Ni tuntuni abin da nake faɗa ma mutane, ina so mutane in san, in fahimci sun san me ya kamata ko kuma me ya zo mana. Yanzu just of recent, nauyi ne akan dukkanin wani mentors. Yanzu nauyi ne akan, zan faɗa kuma domin Allah. Duk abin da muke yi mu tabbatar da cewa mun tara mutane sun zo gurinmu ne don su samu wani abu da suka san muna da shi. To mu yi ƙoƙari mu sauke wannan nauyin, don na taɓa faɗa mana na ce har yanzu da saura. Wato Pi Network jami'a ne, kuma na daɗe ina faɗa ma jama'a, kuma na nunar mana da cewa ba a gama karatun ba, akwai saura. Kuma na faɗa ma mutane cewa a wancan lokacin mun an ba mu jarabawa ne, yanzu za mu ga su waye suka fahimci lectures ɗin da aka yi shekara 4 baya, amma yanzu ga jarabawan an ba mu. Cikin hukuncin Allah sai ga shi ya fitar. Har yanzu Pi za ka ji suna ce ma je ka koya, suna kan testnet ne, suna kan testnet ne, suna kan testnet. Kamar yadda ka ga in close mainnet lokacin. To yanzu abu testnet, mu faɗa mu yi haƙuri, mu gane cewa Pi ne kusan shi ne, ba zan ce ba, amma kusan shi ne ummul aba'isin da ya haɗa mu a cikin wannan space ɗin. To yanzu ga abu ya taso. Kuma ka sani na sani mafi yawancin waɗanda suke bibiyan mu wallahi ɗalibai ne masu neman ilimi. Kuma ko da wani daga cikinsu bai maka biyayya ba, wasu suna ma biyayya. Ko da wasu daga cikinsu ba su girmama ka ba, wasu suna maka. Daman ba za a taru duka ya kasance kowa na son ka ba. Amma kun ga wannan DEX ɗin da Pi suka fitar da shi, wallahi ƙalubale ne a kan an ba mu tsaya mun koyi DEX ɗin nan ba ko, to maƙwabtanmu za su koya su iya kuma su bar mu a baya muna cewa mun fi kowa. Dan Allah, ga waɗanda suke da ilimin DEX ɗin, dan Allah, waɗanda suka duba yanayin yadda DEX ɗin yake tafiya, dan Allah, ku yi bidiyo, koya ma mutane, ku yi sharing group group, mutane su ga yadda ake iya mu'amalantar DEX, dan Allah.
Abin da ya sa nake so mu kasance a ciki, saboda kada mu yarda mu tadda su a can, a'a, su tadda mu a can ne. Kamar yadda na faɗa mana a once upon a time, na ce ba kar ka huta har sai ka kammala. To har yanzu da saura, har yanzu da saura. Mu yi haƙuri da aikin, akwai wahala, na sani akwai wahala gaskiya, amma mu yi haƙuri, mu taimaki mutane, a yi bidiyo don Allah, a dinga turawa gurubruka yadda wasu mutane za su gani, su ga yanayin yadda DEX ɗin yake, yanayin yadda abubuwan za su wakana akan DEX ɗin, saboda kada abin ya zama musu sabo. Saboda misali yanzu mutane kuɗi suke biya suna joining DEX trading na Solana da sauransu, kuma kuɗi sosai. So wannan DEX ɗin namu kuma da aka bamu, aka ce mu ilmantar da kanmu. Shi yasa nake gaya maka duk bayani akan Pi da Sidra, kar ka yadda da molanka. Kawai abinda suke insisting, educate your people. Saboda is a battlefield, guri ne wanda kake ganin shi kamar wasa, amma yaƙi ake yi na tattalin arziki. So it's left for us. In ba mu tsaya mun taimaki kanmu ba on what, on the life of these da yake tafiya, when are we going to do it for ourselves? Yaushe za mu yi ma kanmu? Yanzu an yi breaking mana down kamar yadda na faɗa maka kamanni. Sidra sun kasance suna tokenizing idea ka. Yanzu Pi sun baka dama a DEX ɗinsu, duk wani kamfani da yake da utilities wanda yake kan Pi Browser shine zai iya yin creating tokens akan DEX, zai iya minting tokens, kuma ba maganar rug pulling kamar yadda yake faruwa a Solana. Kai za ka tsara coins ɗinka, kai ka sa mishi farashin, set your price, you understand? So a nan gefen ka zo ka ga na Sidra, menene? Idean ka ne aka ce kai tokenizing. Can gurin waɗanda suke da utilities a kan su za su yi minting. Nan already DEX ɗin Pi an riga Sidra an riga an maka utilities ɗin, ecosystem ɗin suna nan. Idean ka ne za a launch a matsayin kamfani, a yi tokenizing asset ɗin a baka. In ka kalli can, waɗanda suke da utilities za su yi minting. In ka zo nan, waɗanda suke da idea based on the ecosystem that created the utilities za su yi minting. So in ka kalla za ka tara su, sai ka ce musu kamanni, this is web3. So mahaƙurci mawadaci. A baya an sha fama da jama'a, just of recent ma, da yawan mutane an gaya musu Pi Network baya amfani da market capitalization na USDT, suka ce a'a. Kuma wallahi ni ban ga laifinsu ba, saboda da yawan mu in ka tara mutum 100, 200, ba za su iya differentiating maka, fully differentiate with good understanding and an explanation between value and price. Wallahi wasu zai yi wahala su iya ganewa. Saboda in ka kalli value, in ka tambayi mutane in a short form of definition ma, price can be defined as a process where everybody knows it. Abu ne wanda yake kasancewa kusan kowa ya sani. But the true value for value, it is only few that understand the value of a product. But many people knows the price of a product, but only few people understand the value of a product. Understand, ka ji the value. So Pi yana kan menene? Price ne ko value? Pi yana kan value ne. Pi yana kan menene? Value ne. In a which way ake iya gane value? In a sense of what? Understanding, believing cewa yana da value kaza. So market capitalization ɗin da zaka duba na Pi, zaka ga Pi ne a wajen. A testnet Pi ne a me a wajen. Saboda sun ce ba za su yi comparing ɗin Pi da kowane irin kuɗin ƙasa ba, sai dai with the value ɗin shi shine zai tagging maka price. Ka gane? With the value ɗin shine zai tagging maka to adadin value Pi guda ɗaya nawa ne adadin kuɗin a ƙasar ka, a ƙasar America, a ƙasar Venezuela, a ƙasar Qatar, a ina. Ka gane irin wannan? Shine yanzu in ka kalla value ɗin Pi da aka kai mu goro da mari muka tsaya tsayin daka ko gezau, GCV ne 314,159. You understand? So sai yanzu abubuwa suke bayyana here and there a kan shi. You understand? So in ka tashi yanzu zaka buga, zaka ce to adadin 0.00 kaza, sai kai swapping ɗin shi into fiat currency of your nation, sai ya baka to adadin kuɗin kaza ne. Value of what is the value rate, what is the rate value of kaza na Pi, zai baka adadin kuɗin with the what, fiat swap a cikin mene, ecosystem ne. You understand? So now you can differentiate da kanka. Ba wani abu a matsayinka na wanda yake da Good sense, ka gane? Bayan da za a yi ka tsaya ka kalla ka ce 0.02, 0.2 cent, 0.2 shine zai ɗaukar maka farashin da zai amfani a ecosystem. Kai ka san labari ne, ko ba a ma faɗa ba ma kai za ka ma kanka faɗa akan haka. So ‘yan uwa, mahaƙurci mawadaci ne. Wallahi mun sha wahala duka, wasu sun rasa passphrase ɗinsu, wasu ba su san inda passphrase ɗinsu ɗin yake ba, wasu an sace musu Pi ɗin, wasu account ɗinsu ya gudu ya ƙi dawowa, wasu kaza, with all these years of dedications duka. So yana da kyau mu kalla irin waɗannan abubuwan. Saboda in ka tsaya ka natsu, ka bi yanayin yadda duniya take tafiya sau da ƙafa ko, you get to understand so many things. You get to understand so many things. Ba wani abu da kake tunani za a same shi ta sauƙi. Babu, babu. Ko yaya you must work for wannan abu. Yanzu za ka ta ganin rubuce-rubuce da yawa, su medias da yawa, in ka shiga duk inda za ka bi za ka ga wani full confidence ma su asalin pioneers ɗin suke ƙara samu su akan tafiyar GCV. Those ones that believe and support on it. Waɗanda ko ba su yarda da shi ba wai faɗa ake da su ba, amma an ba su dama su ba su yi aikin da ya dace ba. An ba su dama a enclosed network, enclosed mainnet, su kuma ba su yi ba. So shi yasa Dr. Nicholas yake cewa, "What do you do for Pi?" Shi me ka masa? A lokacin da aka ba da dama, in kana son Pi ya fito maka da farashin da kake so, sai ku grouping kanku ku je ku yi making transaction. Ku je ku yi. Yanzu ba mu taɓa tsammani za mu wayi gari a ce Sidra suna kulle account ɗin mutane. Kuma same still za ka ga mutane suna ƙara shigowa suna ba wasu shawara ka sa face mask ko ka ɗauki hoto ka, you understand? So ga Sidarians, the dedicated one ɗin. In ka san ma babu network fuskar ka ne ka dakata da mining ɗin. Dan Allah. Saboda AI bai da tausayi. Ba ruwan shi da kai ɗan sarki ne ko ɗan gwamna. Ba ruwan shi da kai musulmi ne ko ba musulmi ba. Duk bai san wannan ba. You understand? So in ka ga garin ma ya ɗan fara duhu ka haƙura kawai. Kar ka damu. In ka ga babu network kawai ka haƙura. Allah ya kai mu gobe. You understand? So duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mu dinga kallo ta inda za mu ci gaba da motsawa. So a can gefen na kasuwan crypto za ka ga abin ba daɗi. Sai dai kawai saboda humanity ka dinga tausaya ma waɗanda suke cikin harkar trading ko holding. Abin da za a ƙara gaya wa mutane shine ku yi haƙuri. Mahaƙurci mai mene? Mawadaci. Za ka yi ta ganin abubuwan suna faruwa. What will come into your sense of mind, za ka kalla cewa to ina ake kai wannan kuɗin da ake ta siyar da bitcoins? BlackRock siyarwa kawai take yi. A cikin top five holders na Bitcoin, Michael Saylor ne kawai har yanzu bai siyar ba, bai taɓa ba ma balle ya ce zai siyar. To amma dai bayanai suna ta fitowa akan cewa ana manipulation. Eh, mun yarda duka ana yi. So akwai a lot of abubuwa iri-iri. Wallahi. Yanzu in ka kalla, ka tsaya ka natsu. Da nake ce ma mahaƙurci mawadaci. In ka tsaya ka kalla yanayin abubuwa, Ubangiji ta'ala ya sa Pi muke fata ya zo a GCV. Kamar yadda muke ganin sign ɗin. Dan na ga wasu GCV warriors ma sun fara celebrations. Suna ta congratulating pioneers. Saboda source code ɗin da ake nema an samu. Akwai wanda ya ce shi daman wannan source code ɗin yake buƙata, tun da ya gani kawai ya ce Piman ne ma. Ya ƙara fitowa ya ƙara baje ilimi. Akwai Professor Kamel, ku bi shi a Twitter, ku je ku sha ilimin Pi. Professor ne wallahi, masani ne, professor ne. Amma in ya tsaya ya ce ya yi dedicating that he is going to help pioneers to boost their mind based on me Pi ɗin. So ‘yan uwa, ba mafita ba ne wannan abubuwan da muke yi. Mu tsaya mu koya saboda Web3 ɗin da za a ji. And it's very close. Kuma it's very close. So we need to understand dan Allah. Kun gane abubuwan da suke damun ka in ka kalla daga 2017 zuwa 2025, ka ce min 9 good years. Na me 9 good years. Dan Allah ka rubuta a takarda, ka tsaya ka natsu ka ga to kai a matsayinka na matashi ɗan shekara 25 da uku, yau kana neman shekara 30 da wani abu, me kai achieving? What is your next target?
What is your next move? Kuma ka tabbatar da cewa wancan shekara taran, it will never come back to your age. So you are no more getting younger, you are getting what? Older. So me ya kamata? Sai ka kalla ka ga, what have I done with all these years that I spent? Ka tambayi kanka, me ka yi? Wallahi, in a nutshell, za ka ga ba wani abu da kai. You don't even have a future, you don't even have a plan, you don't even know where you are going. But believe me, lokaci ya zo da you need to be talented enough. You need to create more idea to your mind. You need to do that. So uwa, abin yana da wahala, amma akwai fa'idan gaske in mutum ya haƙuri. Wallahi akwai fa'ida sosai in mutum ya haƙuri. So mu yi haƙuri. Let's build together. Still ana building, kuma Allah ya ma abin albarka. Da yawan mutane za su ji daɗi. So in ka ga yadda aka yi building, in ka ga yadda aka yi building ecosystem na Pi, da ka ga yadda Sidra suke ƙoƙari ba sa bacci na getting DEX ready based is the ecosystem. Tell me. So yana da kyau mutanen mu su dinga fahimtar irin waɗannan abubuwa sosai. So Allah ya datar da mu. Amma yana da kyau mu tsaya, dukkan wani wanda ya tabbatar da cewa he has a lot to do. Just go back, sit down, think, think. So Allah ya datar da mu, Allah ya mana. Yanzu in ka kalla, ka duba, for example, ka kalla Pi, Sidra misali. Yanzu Sidra menene farashinta? Babu. In ka tambayi farashin Pi on CEX, mutane su gaya ma 0.2 ne. So yana da kyau dai we should build our confidence. Yes, we should build our what? Confidence. So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure ko, muna roƙon Allah ta'ala ya mana muwafaƙa. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.